Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wancan namu na Technology kamar kullum. Suna Masabi Yakuf. Darasin namu ne yau za mu yi darasi akan wannan wayar, wato T520S kenan. Wato wannan wayar ita ce ake kiranta Gwanja. Abin da za mu gyara akan ta yau a yau shine, kamar da kuke kallo, wannan wayar flashing ne akan ta, wato security ne akan ta, kuma gashi an sa mata charging port sabo, to amma kuma ita wayar ba ta ganin kwamfuta. Misali wannan, akwai mutanen da za ka ga idan aka ce waya ta yi haka, to kawai sai dai a haƙura da ita, saboda kamar da kuke kallo yanzu, misali yanzu gashi, bari mu buɗe cikin ta ku gani. Kun ga yanzu misali za ku ga muka buɗe cikin ta yanzu haka an sa mata sabon charging port, to amma kuma ita wayar an yi ta hawa kwamfuta ta ƙi hawa. Kuna kallo gashi. To ina ga bi wataƙila wani abun ne, wannan akwai asin ƙila da ya mutu ya sa ta ƙi hawa kwamfuta gabaki ɗaya. To da yawan mutane aka ce an yi bata hawa kwamfuta ɗin nan ba, to mutane da yawa suna haƙura da ta ne gabaki ɗaya, tanda za a ce suna ganin sai dai a canza inji gaba ɗaya. To abin da zan baka shawara a nan gurin shine, idan kana tsohon inji na ita irin wannan wayar, to bai kamata a ce ka jefar da ita wannan wacce ta lalace din ba. Kawai zaka ɗauki wancan ne, akwai wani IC da ake canzawa a jiki, a jikin sa password ɗin yake, da ka canza za ka ga ita wayar ta daidai. Saboda haka za mu zo mu yi aiki yanzu insha Allah. Kuke kallo, wannan ita ce ɗaya waya kuna kallon ta. To ina so ku sani cewa in za mu yi aiki irin wannan, wannan ita ce ɗaya wayar tamu kuna kallo, za ka sami inji ne guda biyu, ɗaya ɗaya ka sami inji ko da mai ne ko da mara yi ne, to ka sami ita ma ka tabbatar da cewa wannan ta iya yiwuwa ɗaya wayar da aka yi mata aikin shi wannan ɗin, abin da za mu canza ɗin ya zama cewa akwai damuwa a kansa. To amma ina so ku sani cewa wannan IC ɗin shine IC security. Saboda haka wannan IC ɗin kuna kallon sa, to shi za mu canza a jikin wayar. Wadda haka wannan aikin wannan IC ɗin, to shine IC ɗin da za mu canza domin ita wannan waya ta yi. Saboda haka zan koya muku yadda za mu yi aikin nasa yanzu da mu cire shi. Ina so ku sani wannan IC gashi na kuna kallon sa mai kafa guda takwas, to shine IC na password ɗin. Idan ka canza wannan IC ɗin, to za password ɗin za ka canza shi, wannan zai sauka gaba ki da kan wayar. Ina so ku sani cewa in za ku yi aikin, to shi IC ɗin asalinsa za ka ga rubutunsa ƙasansa nan yake kallo, ina kallon ƙasa ne. Idan kai haka shine za ka ga za ka karanta rubutunsa daidai, kuna kallo. Saboda haka in ka tashi sa IC, to ya zama da cewa wannan inda rubutun zai kalla, misali kamar inda rubutun zai kalla, to rubutunsa zai kalli ɓangaren hannunka na dama ne in ka tashi yin aikin. Ba sani batun da yanzu ina program na YouTube, kila wannan shi bidiyon ya zama ku yana kallon hagu. To amma ka tashi da canza aisukan, idan ka tashi canza aisin, akwai rubutu a jikinsa. In ka auna rubutun, za ka ga rubutu ina kallon hannun dama ne. Ka gane? Za ka ga gashi nan, za ka ga akwai ɗan ɗigo a jikin aisin, kuna kallon sa, akwai ɗan ɗigo a jikinsa, ga ɗan ɗigo kuna kallon sa. To shi wannan ɗigon ana so ya kalli ɓangaren hagu. Akwai ɗan ɗigo a jikinsa, wannan sai ya kalli ɓangaren hagu, rubutun kuma ya kalli ɓangaren dama. Ina so ka sani cewa idan ba hakan kai ba, gaskiya an baka yi haka ba, to shi ba aikin ba zai maka inda kake buƙata ba. Saboda haka ina baka shawarar cewa in za ka yi aikin, idan ka sa shi a juye, to gaskiya ba zai ma wannan ita waya mai bi ta kikawa, ko kuma ka ga kana kunnawa shi MediaTek IC nata kenan, wannan babban IC nata na power kenan, zai iya ɗaukar zafi. Saboda haka in za ka yi aikin, to shi wannan IC din ana so ya kalli ɓangaren hannun wannan, shi wannan dan digon ana so ka sa shi ya kallo haka ne, ya zama shi ne yake kallon nan gurin. Wannan digon daga ɓangaren barin hanyar speaker yake, daga nan ƙasa kenan. Kada ka juya shi ya zama cewa shi digon ya kalli wani gu daban. Ka gani digon in ka kula shi ke wannan gashi, za ka shi ɗigo gashi a jiki kuna kallon sa, shine ke kallon wajen ɓangaren layukan nan. Kada ka je ka sa shi a haka ya zama cewa shi digon ya dawo nan gurin kusa da wannan aisin. Ba a san shi wannan digon ya dawo kusa da wannan aisin, an san digon ya kalli can gefe. Saboda haka za mu je zan fara aikin namu yanzu insha Allah. Kamar yadda kuke kallo, wannan gwangwana ne guda biyu kuna kallon su. Gashi za ku ga a son samu da a cika samu gwangwanin Nescafe, don na ga mutane sun fi aiki da shi. To amma ba laifi in ka sa wannan, saboda za mu ɗauki kendir ne mu saka a ciki. Abin da yasa za mu saka kendir ɗin a ciki, saboda za mu yi aiki da kendir ne, saboda muna yin aiki ne saboda ƙananan masu ƙarfi waɗanda ba su da rock station. Saboda haka za ka ɗauki kendir ɗin naka, za ka saka shi haka a ciki. Sai ka kuke kallo yanzu gashi wannan injin ne da za mu yi wa aikin. Kaga mun cire skin da kuma daga jikinsa. Wannan kuma shine tsohon da za mu cire aisin daga jikinsa. To ina so ka sani cewa duk lokacin da aka wannan aiki, ana so ka cire screen, saboda kaka je garin aikin ka taba shi, sannan ka bare wannan ledojin gabaki ɗaya, ka cire speaker daga jiki, saboda gudun kar a je a samu matsala. Wannan kuma shi wannan gungunin zaka zo ka kunna data kamar haka. Ka ga shi yana ci. To abin da aka anan gurin shine suka ɗauki shi wannan injin suka dora shi kamar haka, saboda abin da ya sa muka sa wannan saboda gari na iska, a gane? In gan kuka za ku ga gashi a suna muna aikin.
Kun ga misali yanzu gashi mun cire shi, sai kawai suka ajiye shi wannan ɗin gefe ɗaya. Kun ga gashi, za ku ga mun cire IC ɗin, gashi. Kun gan shi, gashi mun cire shi. Kun ga yanzu gashi mun cire IC ɗin, kun gan shi, gashi a hannun mu, kun gan shi ko? To wannan shine IC ɗin mai ɗauke da password ɗin, duk wannan security da kuke gani a cikin sa yake, kun gan shi ko? To wannan shine IC ɗin mai password ɗin. Yanzu gashi mun cire IC ɗin. To abin da aka a nan gurin shine, kun ga yanzu wannan shine ɗaya injin namu, wannan shine injin namu mai rai da zamu yi aikin akan sa kenan, kuna kallo ko? Kun gan shi ko? To abin da aka a nan gurin shine, yanzu wannan zaka zo ka ɗauke shi kamar haka. Kamar yadda kuke kallo, akwai ƙarfe a jikin injin. Na san mutane su tambaya cewa ake cire wannan ƙarfen ba tare da an samu matsala ba. Saboda haka zan koya muku hanyoyi guda biyu da ake cire wannan ƙarfe ba tare da an samu matsala ba, saboda akwai mutum da ya cire shi da wuta, wani kuma bai iya cire ba, sai da ƙauna masa da cire da flyer. Saboda haka insha Allah duka wannan aikan guda biyu zan koya muku yadda ake yi, saboda wani mutum kace zai cire da wuta, to wajen cirewar in ba mutum hannunsa ya saba ba, zai iya zuwa zai cire wani aisukan. Saboda haka ina ganin gaskiya in baka iya ba, to kawai wanda ka sa fika a ce ka ɗage bakin gurin kawai ka cire shi ka yage shi baki ɗaya. In ya sun ka gama aikin wayar, sai ka ba mai wayar haƙuri ka ce sa gama a gurin, tunda aikin na tabbatar insha Allah inda ka cire karfan to ba zai baka wahala ba. Saboda haka zan fara bidiyon namu yanzu insha Allah. Wannan shi ake kira soldering paste. Misali sai ka zo sai ka bari mu ɗan rage tsayin kendir ɗin namu saboda kan mu je ba matsala. Kuna kallo? Kun ga zaka zo ka ɗaura shi kamar haka. Kuna kallo? Yana da kyau a ce in kana da plier a hannunka ka samu ka riƙe shi da plier, saboda kada shi injin ya faɗa ciki. Idan akwai plier a hannunka sai ka riƙe ta. Misali, kun ga wannan gashi plier ce, sai ka riƙe injin naka haka, ka riƙe shi haka a hannunka saboda gudun kada ya faɗa ciki. Misali, sai mu zo sai mu ɗauki wannan shine an yi best, wannan kana kallon sa man gyara ne kenan. Sai mu lakato shi kamar haka. Idan muka lakato shi, sai mu zo mu bi gefe gefe gefen karfen nan, kuna kallon sa, sai mu sa shi kamar haka. Misali, za mu sa shi kamar haka, tunda za a ce idan karfen yayi zafi sai mu zo mu bare shi. Bari mu fara ɗayewan takardar ta jiki saboda za mu san mu yi amfani da a wannan daga ƙarshen bidiyon. Ina ganin wannan aikin gaskiya a shawarce wannan aikin ba kowa iya irin haka ba. Idan muka ce za mu yi wannan aikin irin wannan, to mutane da yawa za su zubar da aisuka gaskiya. In ba hannunka ya faɗa ba, bai kamata a ce ka irin wannan aikin ba. Saboda haka zan koya muku dabara da za ku yi don ku cire shi wannan abin ba tare da an sami issue din ba. Sai dai ina so in gaya maka cewa in kai wannan aikin, ka gaya mai wayar cewa shi wannan karfin ba zai kuma ba, sai dai ka samu gam ka dan liƙe magun, kuma ma ka bar ta kaɗan ba matsala ba, tunda shi burinsa a ce wayar ta gyara ai. To inda wayar ta gyara, kaga ko da wannan baka manne masa goma ba wani abu ne insha Allah. Kuma ka iya samu wata wannan matacin injin da ka cira na jiki, sai ka cire karfin sai ka samar daga baya. Ina ga hakan zai fi sauƙi. Saboda haka zan koya muku yadda ake cire shi da plier, saboda gaskiya wancan din zai ba da wahala sosai. Wani hanyoyi zaka bi zaka cire wannan abu? Ina ga hanya mafi sauƙi da aka cire wannan abu shine kawai ka zo nan gurin, ka gane kamar haka ɗin nan, sai ka yage wannan, ka sa bakin tsinin fika ka bi a hankali wajen kada injin ya kare, sai kawai sai ka buɗe bakin kamar haka. Kaga nan ka sami baki guda biyu kenan. Ka kula wajen cirewa, kada ka je garin cirewa ka je ka zubar da iska, saboda akwai iska a gurin. Abin da haka nan sai ka samu plier ka, sai ka riƙe wannan gefen kamar haka. Kun gani ko? Kuna kallo? Kun ga gashi yanzu za ku ga na samo kansa, kuna kallo? Kun gani ko? Sai suka ɓare shi kamar haka. Ba matsala, kawai ka ɓare shi ko yake, insha Allah ba abin da ya faru a wurin. Ko da wani abu ya fita, ba ma za ka, ko da ma dai wannan garin jaɗin dai ka ɓare hanyoyin, to babu wata hanya da tashi a gurin insha Allah. Kun gani ko? Ko da wannan kun gan shi kun ɓare, za ku ga nan gun ya daga, to ba matsala bace insha Allah. Na ga gashi nan mun ɓare, za ku ga wani abu ya daga a gefen, to insha Allah ba matsala bace. Tunda yanzu aikin ba na rock station muke ba, muna aiki na masu koyo. Idan mun ce za mu koya muku yadda za ku bare ba tare da kowa za ka ba aikin, ka gaya masa cewa wannan ƙarfin ba zai kuma ban ka cire shi, kawai ka gaya masa ka dan ku zauna lafiya da shi. Dan kar na je na koya maka inda za ka zo ka bare din, kuma daga baya ka zo ka yi ta'adi ka zubar da wasu aisukan, saboda gaskiya abin dan masu koyo muke koya yanzu. In muka ce za mu koyar da wace hanyar, to za ku sha wahala wajen yin aikin. Bacin ka gama shi, kawai sai ka sita shi kindir din naka.
Wanda kuke kallo. Ga shi mun cire shi, sai mu ɗauke shi sai mu saka haka. Alhamdulillah rabbil alamin. Yanzu ga shi mun saka, mun mai da screen ɗin namu. Misali, za mu zo yanzu mu gwaji kamar haka. Kun ga yanzu ga shi injin namu mai da screen, kun gani ko? To za mu zo yanzu mu gwada wanda kuke kallo. Kun gani ko? Za mu zo yanzu mu gwaji. Sai haƙuri, yau wannan ana yin biki a unguwarmu ne, muna shan DJ. Sai haƙuri, za ku ji muna program ɗin kiɗa yana shigowa. Wallahi DJ ake mana yawan unguwar ne, sai dai haƙuri. Kun gani, gashi na yanzu har security ya fita. To wannan shine hanyar da ake bi ake canza wannan IC, shi ake canzawa in security ya hau kan waya. Saboda haka wannan shine IC da ake canzawa. Kamar na muku bidiyo wannan bayani akan wannan bidiyon, ga wani ƙarin ilimin a jiki kamar da kuke kallo. Ga bidiyon nan zan muku ƙarin ilimi yanzu a jiki.
Kamar yadda kuke kallo, wannan shi ake kira sound IC. Wato shi wannan amfanin wannan IC din, akwai lokacin da za a kama ka waya matsayin ka na mai gyaran waya, za ka ga an kama gwanja, za ka ji in ka kunna ta tana dan za ka tana dan yin burbura haka kaɗan, magana za ta zo kamar za ta zo, suka yi ta koma. To wannan IC din shi ake canzawa. Wannan shine sound IC. Duk lokacin da kake da matsala ta ƙara a jikin gwanja, to wannan IC ake canzawa. Hanyoyin da zaka gane shine in ka duba zaka ga yafi kowane IC kankanta a cikin wannan IC guda huɗu. Dama IC wannan guda huɗu ne, to amma shine yafi kowane kankanta a cikin su. To wannan shine sound IC. Kamar yadda kuke kallo, wannan shi ake kira network IC. Shi kuma za ku ga gashi nan, za ku ga ya dan fi wancan girma. Za ka ga shi sound IC shine ƙarami, sai kuma wancan mai kafa takwas ɗin da muka canza ɗazu shine wato security IC, sai kuma wannan shi kuma na ukun wannan da muke magana akan sa kenan, wannan shi ake kira network IC. Duk lokacin da aka kama maka gwanja ba ta network ko tana baka searching ko kuma service, to inda an mata fire kaga bata yi ba, to wannan IC shi ake canzawa, shine wanda ake kawo network sauran abubuwa. Saboda haka shi ma akwai ƙarin ilimi akan sa ba cikin, to amma ko kada mu je mu faɗi bayanin na iya sosai. IC na gaba shi ake kira CPU, wato shi ake kira MediaTek IC kenan. Wato wannan MediaTek IC shine gabaki ɗaya IC na waya din, shi ke controlling kuma da komai. Saboda haka gaskiya kaga an canza na IC ɗin ma masifa ce ta masifa, don wani lokacin irin abin da shafi irin wannan ɗaukar zafi na waya in yi yawa, akwai wasu IC da ake cire wajen kafar batir wanda na bada ilimi kwanakin baya akan su. In ka cire wannan bata ba, to wannan IC da kake ganin sama wannan babban dole sai daga cire ka canza gabaki, saboda shine wayar gabaki ɗaya. Kuma da wannan da kake ganin kan wayar, to akan sa yake sarrafuwa da sauran abubuwa. Saboda haka wannan shine MediaTek IC. Keypad ma wayar ɗinsa shi ma na zafi ma daga cikin sai ma ake zuwa da sauran abubuwa. Saboda haka akwai wannan ilimuka da yawa a jikin wannan inji wanda na samu da muku bayani ne wannan saboda a taƙaice, amma kuma akwai abubuwa da yawa da insha Allah mun samu lokaci za mu ƙara muku wannan ilimi akai insha Allah. Saboda haka sai mu haɗa bidiyon gaba insha Allah.
Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.